Dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Yayana Mijina, wanda Hajar Maminati ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka je fati aka dawo, har Sara ta kasa yin bacci take kallon TV, inda yayanta mijinta yake bayanta yake kallon ta bata sani ba. Za mu ci gaba a episode 9. Murmushi tare da ƙarasawa falo. Kujerar da take kai ya zauna, duk da ta yi musu kaɗan. Da sauri ta ɗago, ta yi bala'in tsorata. Miƙewa ya ta yi, ya yi saurin dawo da ita. Sosai ƙirjinta yake dukan uku uku. Me yaya Ashrim yake a part ɗinta at this time? Kallon shi ta yadda ya wani matso da face ɗin shi so close to her. Baya ta yi da fuskar tata, ya ƙara matsawa. Kallon shi ta yi, "Yaya, me haka?" Murmushi ya, "Yau ne kawai kika burge ni, so I guess ni ma in faranta miki." Kallon shi ta yi, "Ban gane ba." Kissing nata ya hau yi. Unexpected, ba tare da ta shirya ba, ture shi ta hau yi, duk ranta ya ɓaci. Ita bata san wannan, ba ta son wannan iskancin. Dan kan shi ya sake ta. Haɗe rai ta yi ta miƙe. Allah ya bata ƙarasa ba ya dawo da ita kujerun. Kika sake kika min rashin kunya, zaki gane baki da hankali. And yes, ki dafan Indomie, ina jira. Sosai ta tsorata ganin ya canza ta yi one. Da sauri ta miƙe ta nufi kicin. Tana zuwa kicin ta hau Allah ya isa ba za ta yafe ba. Mutum ya kusa aure amma yana abu na yara, ya girma bai san ya girma ba. A soyayya ana girma ne? Da sauri ta juyo, ganin shi ta yi a bakin ƙofa. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ba fa da kai nake ba, wani fim na tuna." Taɓe baki yayi, "Da kyau, ina jiran ki, yunwa nake ji." Juyawa ta yi tana faɗin, "Ni yau na shiga uku." Yana kicin ɗin har ta gama ta zuba mai a plate. Falo ya koma ya zauna, ita kuwa ɗaki ta nufa. Ya yi saurin kiranta, tana ƙunƙuni ta dawo. Kusa da shi ya nuna mata, ba musu ta zauna. Plate ɗin ya nuna mata, ba musu ta sa hannu suka ci, sannan ta ɗauke kwanon ta kai kicin. Ɗakin ta ƙara nufa, ya sake kiranta. Tsaki ta yi tare da zama. "Kar fa ɗazu ki ce na ce ki ji na ce soyayya ki ɗauka wai na fara son ki ne. No, ba haka ba ne. Ina fatan kin gane." "Eh, na gane." Zama ta yi ta ci gaba da kallon ta, shi ma zaman yayi. Can wajen ƙarfe 12:30 ta kalle shi, ta kalli agogo. Kallon ta yayi, "Yau a ɗakin matata zan kwana, ko akwai matsala ne?" Sallamar da ta ji a falo ya sa ta yi saurin fita. Ta gani rai ɓace. "Mom, ina kwana?" Harara ta galla mata, "Ina ɗana?" "Mom, yana ɗaki, wallahi tun ɗazu nake fama da shi. Ya tashi yaƙi." Wani abu ne ya tokare mom. Wato har haɗa gun kwana yake da ita. Kenan dama ta lura son duk ya canza kwana biyun nan. Kallonta ta yi, "Wuce ki je ki taso min ɗana." Da sauri ta koma ɗaki, ganin bai da niyyar tashi yasa ta ɗauko ruwa mai sanyi ta kwarara mai. Da sauri ya miƙe yana harare-harare. Banzan kallo ta mai, "Mom na jiran ka a falo." Miƙewa yayi ya fice, kallon shi mom ta yi. "Wani abun ta baka ka sha don kar ka je ɗaurin auren ko? Ai na sani." "A'a mom, jiya ban samu na yi bacci ba ne." Harara ta maka mai. "Bayan ɗaurin aure ina son ganin ka." Tana kaiwa nan ta juya. "And kai sauri, kai suke jira." Part ɗin shi ya wuce, wanka yayi da sauri sannan ya sa shaddar shi baƙa ta sha aiki a jiki. Cikin sauri ya nufi part ɗinta. Kallon shi ta yi, "Haba yaya, ran aure ka sa baƙar shadda sai ka ce auren dole, don Allah ka canza." Bai bi ta kanta ba ya nufi dining. Part ɗin shi ta koma ta ɗauko farin shadda. Yana gama ya miƙe, "Don Allah yaya ka sa wannan." Cikin sauri ya karɓa ya sa, tana taya shi sannan ta feshe shi da turare. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Good ango, a dawo lafiya." Murmushi ya yi ya wuce. Bayan sallan Juma'a aka ɗaura aure sosai, mutane suka zo, 'yan uwa da abokan arziki. Gaisawa yake da mutane sai yagen baki yake. A ɓangaren amarya kuwa murna take sosai ta zama matar Ashirin. Amma in ta tuna da yana da mata ranta ɓaci yake. Alƙawari ta ɗauka zuwanta gidan da sati ɗaya ko biyu Sara dole ta bar gidan. Ni dai na ce Allah ya yi. Sai Allah ya yi. A ɓangaren Sara kuwa suna can da su Haki, ba abin da ya dame ta ko a jikinta. Sai wajen ƙarfe 9 sannan aka kai amarya gidanta, sosai aka yi mata nasiha kuma ta nuna ta shiga. Da aka ce za a kai ta gun uwar gida, ƙi ta yi.
Wajen ƙarfe 10 aka bar amarya daga ita sai halinta. Ƙarfe 11 Ashirim ya shigo gidan, direct ɗakin shi ya wuce ya yi wanka ya yi shirin bacci. Sannan ya nufi ɗakin Hafsat. A kan gado ya ganta ta dukufa ta dage sai game take, ba ma ta san ya shigo ba. Murmushi ya yi ya ƙara sa wurin ya fusge wayan. Da sauri ta ɗago da bala'i, ganin shi ne ya sa ta saki murmushi. Sannu da zuwa, ta ce. Murmushi ya yi, amarya ba kya laifi. Fari ta yi, ko da na kashe ɗan masu gidan. Dariya ya yi, ki kashe ki gani mana. Kusa da shi ta je ta ɗaura kanta a kafaɗar shi. Ni ko irin kazar nan ba a kawo mun ba ne? Kaza kike so? Eh, okay, za ki ci har ma ki ture. Yanzu tashi mu je part ɗin Sara tukun. Da sauri ta miƙe, mu je part ɗinta fa ka ce. Tab, Allah ba za ni ba. Har ma wani kallon ta yayi ya jijjiga kai ya fice. Da sallah ya shigo falon, ya san by now tana kallon season film. Dan da ƙyar in ta kalla ɗazu saboda mutane. Wa alaikumus salam, ta faɗa amma idonta na kan TV. Wai ke yaushe zaki daina wannan kallon daren ne? Tab, ai sai lokacin da aka daina season film a Bollywood. Taɓe baki yayi, tashi ki zo mu je part ɗin Hafsat, zan muku magana. Kallon shi tayi, ni da ita wacce ce uwar gida? To fa abin ya zo kenan. Kar dai ki ce kishi na kike. Kallon shi tayi up and down, sai kuma bata ce komai ba. Ta ci gaba da kallon ta don ita ta san kishin mutum ɗaya za ta yi. Yaya Usman kusa da ita ya zauna, to na ji, mu je part ɗina. Miƙewa ta yi ta gaba, shi ma ya bi bayanta. Zama dai a kujerar ta ci gaba da kallon ta. Ɗakin Hafsat ya je, basu wani daɗe ba sai ga su tare. Sun fito sai wani shishshige mishi take, ita kuwa Sara hankalinta na kan TV. To dama dalilin tara ku ba wai don komai ba ne. Ina son ku zauna lafiya. Ke Sara, ke ce uwar gida, so ki riƙe girmanki na uwar gida, sannan ke Hafsat ki riƙe matsayinki. Sannan Sara ki girmama ta tunda ta girme ki, sannan ke kuma Hafsat ki girmama ta a matsayinta na uwar gida. Sai zancen kwana, Sara ke za ki faɗa kwana nawa za a dinga yi. Murmushi ta yi, wai yau ita ake tambaya kwana nawa za a dinga yi? Allah mai iko. Duniya labari, wataran duk wanda zai zama labari. Ashirim ya katse mata tunani, ke fa nake jira. Murmushi ta yi, ina ganin sati sati zai fi. Da sauri Hafsat ta karɓa, haba diya, sati? Sati ya yi yawa. Murmushi ya yi, Sara ya yi yawa. Okay, kwana 2 tun da haka ake. Yauwa, hakan ya yi, in ji Hafsat. Ranta kuwa tana rawa, ba za ta bar Sara ta ƙara sati a gidan nan ba. Nishi ya yi musu. Nasiha ya yi musu, Sara ce ta miƙe ta yi musu sai da safe ta fice. Ɗakin Ashirim suka koma, ya bata kazanta ta ci, daga baya suka yi sallah na gode wa Allah. Asuba ta gari. Washe gari da asuba Ashirim bai sami fita ba, a nan ya yi sallah. Hafsat kuwa baccinta take. Ya tashe ta da ƙyar ta yadda ta tashi ta yi sallah sannan suka koma. Sara kuwa sai wajen ƙarfe 10 ta tashi, dama ba sallah take ba, wanka ta yi sannan ta ci kwalliya ta wuce kicin. Breakfast ta haɗa musu, ta ɗauka ta nufi part ɗin shi da su. Bata yi tunanin ƙofan a buɗe yake ba ma. Tana shiga ƙamshin turaren shi ya daki hancinta. Da sauri ta kalli falo. Murmushi ta yi ganin ita yake kallo. Good morning, ta ce ta nufi a dining. Miƙewa ya yi, a bayanta ya tsaya, ya rungumo ta tare da faɗin good morning. Ya zaman kishi? Ture shi ta yi za ta wuce, ya jawo ta. Me haka? Ka fito ka bar amarya ita kaɗai. Kuma ni fa bana son wannan abun naka. Kafe ta yi da ido sosai, ta yi mai kyau kamar ita ce amarya. Kissing nata ya fara, da sauri ta ture shi. Me haka? Haram ne dan na yi kissing matata? Ture shi ta yi ta wuce abinta. Murmushi ya yi ya zauna a dining ɗin ya kwashi abincin shi. Hafsat kuwa sai wajen 12 ta tashi. Wanka ta yi sannan ta nufi dining ta ci abinci. Sallamar da ta ji ya sa ta juyawa. Mom ce tana murmushi, dan ƙaramin tsaki Hafsat ta ja. Kawai a zo wa mutum gida da safe dole ta ɗau mataki. Murmushin dole ta yi, sannu da zuwa mom, haka da sassafe? Murmushi ta yi, lallai amarya hakan ne safe, to ya zama amarci? Alhamdulillah mom, wani abin kike nema ne? Kallon rashin fahimta mom ta mata. Anyway, ina son ɗina. Eh, yanzu na tashi, maybe ya ɗan je wani gun ne. Wayar ta mom ta ɗauko, bugu ɗaya ya ɗauka. Ka zo, ina son ganin ka. Okay mom. Sannan ka biya ka kira Sara ku zo tare. Okay mom.
Ajiye wayan ta yi, bata ƙara cewa komai ba. Ba fi mintuna 10 ba sai ga su sun shigo da sallama. Har ƙasa Sara ta gaida ta, ba yabo ba fallasa ta amsa. To dama tara ku ina son in muku wa'azi ne, ku zauna lafiya banda fitina, barin ma ke Sara bana son rigima, duk da na san son ba son ki yake, hakan zai sa ki dinga kawo fitina ba. Murmushi Sara ta yi, amma zuciyarta tafasa take, ji take kamar ta ɗauke mom da mari. Shi ma kanshi Ashirin bai ji daɗin abin da mom ta ce wa Sara ba. Ita kuwa Hafsat sosai ta ji daɗi. Sannan ke Hafsat, ina son ki bi mijinki, ki mai biyayya. Duk wani abu in yayi ba daidai ba ki sanar min, saboda ina son in ga jikokina, ba wai ɗaya ba, ba kuma biyu ba. Ina fatan kun gane. Murmushi Hafsat ta yi tare da faɗin, mun gane. Ke kuma Sara, ba wai dan mijinki baya son ki ki je ki bi bokaye ki asance min ɗa ba. Bana son haka. Ina fatan kin gane. Sosai maganganun mom ke bata mata rai, dannewa kawai take. Miƙewa mom ta yi, ni zan wuce. Tana kaiwa nan ta fice. Kusa da Ashirin Hafsat ta je ta zauna. Sweetheart, ice cream nake son sha. Bai ce mata komai ba dan shi ma ran shi ya ɓaci da maganganun mom. Hawayen da Sara take dannewa ne suka fito, da sauri ta miƙe ta nufi part ɗinta. Shi ma miƙewa yayi ya bi bayanta yana kiran sunanta, amma ko juyowa ba ta yi ba dan sosai ta fara kuka. A falo ta tsaya tare da riƙe kujera tana kuka. Juyo da ita yayi yana goge mata hawaye. Sosai yake jin kukanta a zuciyar shi. Abu yake son faɗa mata wanda zai sa ta ji daɗi, amma bai san me zai ce ba. Ki yi haƙuri Sara, na san bana son ki, amma insha Allahu nan ba da daɗewa ba zan baki takardar ki, sai ki auri wanda kike so. Sosai ta ji daɗin maganar tashi, rungume shi tayi tana kuka. Shi kuwa ji yake ba zai iya rabuwa da ita ba, duk da ya san ba wai son ta yake ba. Hafsat kuwa ranta ya ɓaci. Me Ashirin yake nufi? Lallai yau za ta fitar da Sara a gidan nan, ba za ta bari sai ta yi sati ba ma. Wayarta ta ɗauko, hello Al'amin, aiki za ka mun, yau ina son ganin ka da daddare wajen ƙarfe 10. Ok, an gama. Murmushi dai, Sara yau dole ki bar gidan nan. Sara kuwa zama tai a falo, yau ta rasa me ke mata daɗi. Wayarta ta ɗauka ta kira Usman, hello yaya Usman, ina wuni? Lafiya ƙalau sister. Baki da lafiya ne? A'a yaya, ka koma gida ne? A'a, jibi nake shirin tafiya, akwai wani abu ne? A'a, kawai dai yau ɗin ne nake jin wani iri. Ok, ki dinga salati kin ji? Babu wani abin da zai faru. Shikenan yaya, sai an jima. Ƙarfe 10 daidai Hafsat ta je gun mai gadi ta bashi ya siyo mata ruwa. Yana fita Al'amin ya shigo, da sauri ta nuna mai part ɗinta. Tana nan tsaye har mai gadi ya kawo mata ruwan. Godiya ta mai ta wuce, a falo suka zauna. Al'amin, wani aiki nake son kai mun, ko ma nawa ne zan baka. Wani aiki? Kin san mu fa mun iya aikin maye. Dama wata kishiya ta ce ta damin, shine nake son dan Allah zan mata sharri a matsayin ta kawo kwarto gidan nan, dan Allah. Dariya yayi, to me na haɗawa da Allah? Ai in dai da kuɗi komai zai yiwu, kar ki damu. Amma nawa zaki ban? 500,000. Wow! Aikin ki ya gama. Ina fatan kin shirya komai. Eh, bari ina zuwa. Namban Ashirin ta danna, sweetheart, wai har yanzu? Gani nan zuwa, na kusa. Tom, Allah ya kawo ka lafiya. Kallon Al'amin ta yi, zo mun je part ɗin Sara. Suka nufa, kallon shi ta yi, jira ni a nan. Da sallama ta shiga, taɓe baki ta yi tana kallon Sara. Malama lafiya? A'a, ina ruwanki? Na ga gidan mijina ne, na isa in zaga duk inda nake so. Kuma mijin nawa mai sona. Kallon ta Sara ta yi, rai ɓace. Ba ni da time ɗinki, in kin gama ki kashe mun wuta, ni na wuce. Tana faɗan hakan ta yi ɗaki. Da sauri Hafsat ta bi bayanta. Sara na zuwa ta wuce toilet. Good, Hafsat ta faɗa. Shigowa da Al'amin ta yi, all the best. Tana fita daidai lokacin Ashim ya danno kai da motan shi, da sauri ta ɓuya bayan flowers. Har ya nufi part ɗin shi, sai kuma ya nufi part ɗin Sara. Tana ganin haka ta hau murna. Number mom ta yi dialing, mom tana ɗauka. Mom, ki zo gida, ba lafiya. Ashim zai yo kisa. Mom, ki sauri. Cikin kiɗima mom ta fito waje ta ɗau mota sai gidan Ashim. Da sallama ya shiga falo ya ji shiru, hakan ya sa ya nufi ɗakinta. Al'amin na jin takun shi ya shirin tsayawa.
Gaban madubi yana taje kai, sai da ya tabbatar Ashim ya zo ƙofan sannan ya fara magana. "My one, ki sauri ki fito, bana son mijinki ya zo ya ganni fa." Mutuwan tsaye Ashim ya yi kamar a mafarki. Sara da ke toilet ta ji magana, da sauri ta kwara ruwa ta ɗaura towel ta fito. Daidai lokacin Ashim ya buɗe ƙofa. To masu karatu, me zai faru? Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Yayana Mijina, wanda Hajara Maminati ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Hafsat ta haɗa ma Sara tuggu har ta sa wani ya shiga ɗakin Sara. Za mu ci gaba a episode 10. Mutuwan tsaye Ashirin ya yi ganin mutum gaban miro. Sara kuwa kasa gane me hakan yake nufi ta yi. Ko dai abokin Ashirin ne? Cike da ɓacin rai Ashirin ya cakumo wuyan Al'amin, idon shi ya kaɗa ya yi ja. "Uban me ya kawo ka ɗakin matata? Dama abin da kuke aikata kenan ban sani ba. Wallahi Sara, kin ban kunya. Kin ban kunya, kuma wallahi na sake ki saki ɗaya." Kamar saukar tsawa ta ji, duk da tana son rabuwa da Ashirin, amma ba irin ta nan ba. Me za ta ce wa mama da baba? Ashirin ya kama ta da kwarto? Wani kuka ne ya zo mata, wani ihu ta saki ta ƙasa tana kuka. Kuka take sosai. Mom ce ta yi sallama ta shigo ita da Hafsat. Sosai Hafsat ta tsorata ganin yadda Ashirin ya shaƙe Al'amin. "Son, ka sake ɗan mutane. Ai ba shi da laifi, ita ta kawo shi. Ita za ka kama da laifi." Da ƙyar mom ta ƙwaci Al'amin, baya yayi yana sauke numfashi. Duk ya wahala. Kallon Sara yayi, "My one, wannan mijin naki ba shi da hankali. Ina jin yana shaye-shaye." Kanshi Ashim yayi, mom ta yi saurin riƙo shi. Sai a lokacin Sara ta daga ita sai towel, hijab ta ɗauka ta sa ta nufi inda Al'amin ɗin yake. Kallon shi ta yi, zuciyarta na tafasa. Mari ta bashi kyakkyawa sosai take marin shi tana faɗi, "Kai waye? Me na maka? Me na maka? Na kare maka wani abu a duniya?" Tsabar mari har fasa mai hanci ta yi, ta mare shi ya kai 50. Wani mari da ta bashi sai da ya kife. Hafsat na da ganin haka ta yi saurin riƙe Sara. "Kar ki hallaka ɗan mutane mana dan kina borin kunya." Kallon ta Sara ta yi, ji take na mata mutu ta huta. Mom kuwa ranta ya ɓaci. Ashirin kuwa ji yake kawai ya kashe Sara ya huta. Kusa da Ashirin Sara ta nufa, "Wallahi yaya ban san shi ba." "Sara, na sake ki saki biyu, kuma ki kuskura kika sake matsowa kusa da ni zan cika ɗayan." Cak ta tsaya. Hafsat kuwa dan murna kamar ta rungume Al'amin haka take ji, dole ta ƙara mai kuɗi. Wayan Sara ne ya hau ƙara. Ɗauka ta yi, yaya Usman ta gani, sosai hannunta yake rawa. Me za ta ce da shi? Ɗauka ta yi ta fashe da kuka. Sosai ya kiɗime. "Sara, me yake damun ki? Faɗa min meye ne?" "Shikenan yaya, yaya Ashim ya sake ni. Wallahi yaya ni ba mazinaciya ba ce." "Sara, calm down. Yi min bayani." Nan ta faɗa mai iya abin da ta sani. "Okay, gani nan zuwa." Duk suna tsaye kamar sojoji. Cikin fushi Ashim ya juya ya fice falo. Mamma ta bi shi, haka Hafsat. Kallon Al'amin ta yi, "Allah ya isa. Ba zan taɓa yafe ma ba, kuma insha Allahu sai ka yi nadama. Allah ya isa." Kallon ta yayi a wahale dan ya maru. Cikin fushi ta bar ɗakin, da ƙyar ya isa fitowa falo da niyyar ya wuce, daidai lokacin Usman ya shigo. Da gudu ta faɗa jikin shi tana kuka, "Wallahi ba yaya, ni ba mazinaciya ba ce." "Calm down my sister, na yarda da ke 100%. Duk yadda aka yi sa shi aka yi." Matsar da ita gefe yayi, wuyan Al'amin ya shaƙo. "Wa ya saka wannan aiki?" Cike da wahala ya fara magana, "Budurwata ce." Ɗauke shi da mari Usman yayi. "Wa ya saka? Malam, na ce ma budurwata ce." Wani haɗaɗɗen naushi ya bashi a ciki. "Na ce wa ya saka?" Ƙasa yayi yana murƙususu. Wayar shi Usman ya ɗauki. "Hello Inspector Amir, ina son ka zo kai da yaranka, za mu yi magana." Cike da tsoro Al'amin ya ɗago kai. "Me kake shirin yi? Budurwata ce fa." Bai ce komai ba, Hafsat kuwa ta tsorata. Ba daɗe ba Amir suka ƙaraso. Nan Usman ya faɗa mai abin da Sara ta faɗa mai, amma mutumin ya dage ita ta kawo shi. Yana son a bashi horo har sai lokacin da ya faɗi gaskiya. Haka kuwa aka tafi da Al'amin. "Sis, stop crying, je ki haɗa kayanki, I will explain it to mom." Tana kuka ta nufi ɗakinta.
Jikin Ashirin kuwa har ya fara sanyi. Kamata yayi bincike tukun daga baya kenan. Ɗakinta ta nufa, zama ta yi akan gado, sosai take kuka. Wai ta yaya aka yi haka har wani ya shigo mata ɗaki bata sani ba? Me ta mai a rayuwa, me ta tsare mai? Oh Allah. Usman da ke falo yana jiran ta. Ashirin sai harara yake watsa mai. Ganin ta daɗe bata fito ba ya sa shi nufan ɗakin. Da sauri Ashirin ya sha gaban shi. Ina za ka? Ɗakin matan tawa za ka shiga? Kallon shi Usman ya yi from up to down. Me ka ce? Matarka? Lallai ai kayi kaɗan. Tun da ka sake ta, a ina ta zama matarka? Banza, wawa kawai. Cike da ɓacin rai Ashim ya ɗauke shi da mari. Cikin ɓacin rai shi ma ya ɗaga hannu zai mare shi, sai kuma ya fasa. Idon shi tuni ya kaɗa ya yi jajur. Sama ya nufa bai ce mai komai ba, cike da ɓacin rai ya nufi part ɗin shi, haka ma Hafsat ta bi bayan shi. Mom kuwa mota ta hau ta kama hanyar gida. Da sauri ya ƙarasa gunta, ganin ta kifa kai a gado sai kuka take. Ba ƙaƙƙautawa. Sara, wai ba na ce ki daina kuka ba? Allah yana tare da mai gaskiya, ni na yarda da ke sosai. Don Allah ki daina ɓata hawayenki. Haba yaya, ba dole in yi kuka ba? Wallahi ni ban san shi ba, kuma ban san yaushe ya shigo min ɗaki ba. An min sharri, amma a ce ba zan yi kuka ba? Ta ƙarashe maganan tana kuka. Sosai yake jin kukan yana taɓa mai zuciya. Wardrobe ɗinta ya nufa, tas ɗauko big trolley nata ya fara zuba kayanta. Duk ya juye sannan ya ce ɗauki duk abin da ya san tana buƙata. Wasu kaya ya miƙa mata, ga wannan ki sa, ina jiran ki a waje, kuma kar ki ɓata lokaci. Ba na son wannan kukan. Fita ya da akwatin da su laptop ɗinta. Ashirin kuwa part ɗin shi ya nufa. Yana zuwa ya wurgi da kayan hannun shi. Sosai zuciyan shi ke mai ƙuna, bai san sanda hawaye ya zubo mai ba. Hafsat ce ta shigo. Sweetheart, wai me ka wani damu? Na ga dama ba son ta kake ba. Ni ban ga abin damuwa ba. Kallon ta yayi da idon shi jajir. Baki ga abin damuwa ba? Dama ta ya za a ki damu tunda baki abin yake ƙona zuciya ba? Sara ƙanwata ce, sannan ki ce kar in damu? Oh God, why? Why? Me yasa ne haka? Me yasa na san Sara ba za ta yi wannan abun ba? Why? Why? Riƙe shi ta yi. Na ga ka kama ta, tun da ka kama ta ta aikata ne. Wa ma ya sani ko ba tun yanzu take yi ba. Kallon ta ya rai ɓace, get out. Haba sweetheart. Cikin tsawa ya ce get out. Sosai ta tsorata. Toilet ta shiga ta sa kayanta. Duk idonta ya kaɗa ya yi jajir. Yanzu me za ta ce wa su mama da babun? Ya za ta yi ba wanda zai yarda da ita? Wayyo duniya ta yi wa Sara zafi, ni na ga duniya. Sosai take hawaye tana tuna farkon zuwan ta gidan nan, daga makaranta ya kawo ta nan gidan. Tana rashin mutuncin da ya mata take. Haka ta fito tana hawaye tana tuna duk wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninsu. Ashirin da ke wajen window yana kallon motar Usman da ke jiranta a waje. Tana sanda a lecture ta ce kamar a secondary yake, sannan da sanda ya fara ganinta a gun dad ta ce tsanda maganar auren shi ma. Ya tuna sanda ya fara kissing nata ya yi lokaci ya karɓi car keys nata, sosai yake hawaye. Me yasa zai yi haka? Fitowa ta yi ta tsaya tana kallon part nashi tana hawaye. Ganin tana ɓata mai lokaci yasa ya je ya riƙo hannunta ya sa ta a mota. Sosai Ashim yake hawaye, dama ya ce kar ta tafi. Gate man ya buɗe ma Usman mota gate. Usman ya bawa motan shi wuta. Banda kuka ba abin da take a motan. Shi dai Ashirin bai ce komai ba. Ganin ta ƙi yin shiru ya sa ya yi parking. Kallon shi ta ido jajir. Sara, kina son mijinki, ba ki son rabuwa da shi ko? Ki yi haƙuri. Wallahi ba yaya, ba haka ba ne. Ina son rabuwa da yaya, amma ba tana hanyar ba. Yanzu me zan ce wa mama da baba yaya? Yaya, ni ƙara in mutu ma. Ya isa Sara. Ba za mu faɗa wa su mama ba sai mun yi bincike, kin ji? Daga mai kai ta yi. Yanzu yaya, ina za mu? Murmushi ya yi, baki san na sai gida ba? Nan za mu, karki damu, gaskiya za ta bayyana. Daga mai kai ta yi, haka ya nufi gidan shi da ita. Ya horn, mai gadi ya buɗe. Gidan babba ne don ya fi ma na Ashirin. Kayanta ya sa aka kai wani part. A bakin ƙofa ta zauna tana ta kuka, ta ƙi tashi.
Part ɗin shi ya wuce ya rage kayan jikin shi. Part ɗinta ya nufa, ganin ta a bakin ƙofa ya sa shi ƙarasawa da sauri. Wai Sara, me yake damun ki ne? Na ce ki bar komai, Allah zai tona asirin wanda ya miki wannan abun. Amma kin zauna kina ta wani kuka. Ok, na gane, mijinki kike so ko? To shirya yanzu in mayar da ke. Ai abin da kike so shi nake so, tun da kina son mijinki ni ma ina taya ki son shi. Miƙewa ya dan ran shi har ya fara ɓaci. Da sauri ta riƙo shi, "I'm sorry yaya, wallahi ba haka ba ne. Kawai dai abin yana damuna ne a rai." Naji, tashi ki shiga ciki. Miƙewa ta yi daidai lokacin phone ɗinta ta hau ringing. Ganin mama ya sa ta firgita. Kar da ya Ashirin ya faɗa wa mama. Ɗauka ta yi da sallama, "Wa alaikum salam Sara, ya gida? Ina fatan kuna lafiya." Kallon Usman ta yi, da ƙa mata kai yayi alamar ta ce eh. Eh mama, okay, dama jina nake wani iri shine na ce bari in kira ki. Sai da safe, kin ga dare yayi. Okay mama, sai da safe. Tana kashe wayan hawaye ya fara zuba a idonta. Riƙe hannunta yayi ya shigar da ita falo ya zaunar da ita, sannan ya nufi kicin. Hot tea ya haɗa mata, da ƙyar ta sha. Sister, je ki ga ɗaki can ki bacci, kar fa ki tsaya kina wannan kukan. Ɗaga mai kai ta yi, sai da safe ya mata ya fice. Toilet ta shiga ta yi alwala, sannan ta zo ta yi sallah. Haka ta yi ta nafila ba ta yi bacci ba. Idon ta biyu aka yi sallan asuba, sai da ta yi sallah sannan bacci ya ɗauke ta. Al'amin ne washe gari, Al'amin ne a prison sosai ya sha wuya, amma kwata-kwata ya ƙi faɗin gaskiya don ya san zai samu kuɗi. Usman bayan ya yi sallan asuba ya zauna a masallaci sosai ya yi wa Sara addu'a akan halin da ta shiga, sannan ya roƙi Allah ya bashi nasara akan binciken da zai yi. Sai da gari ya haske sosai sannan ya wuce gidan. Part ɗin shi ya nufa ya wanka saboda zai je police station. Dan zai fara bincike daga kan Al'amin. Amma in bai faɗi gaskiya ba ya zama dole ya yi bincike wanda bai san daga ina zai fara ba. Ƙarfe 9 ya gama shiri ya ci abinci. Part ɗinta ya nufa, ganin bata nan haka ya tabbatar mai da tana ɗaki. Ƙofan ɗakin ya tura a hankali, ganin bacci take yasa ya rufe mata ƙofa sannan ya fice. Motar shi ya ɗauka ya nufi police station. Da sallama suka gaisa da Amir. Ya aboki, ya faɗa kuwa? Ina fa, anya kana ganin sharri ya mata? Ya fada ku ba kaɗan ba. Kallon shi Usman ya yi, ran shi ya fara ɓaci, amma dole ya yi controlling kanshi. Amir, dan Allah ka bar shi a nan har sai na gama bincike. In dai ya tabbata sharri ta mai, na yarda a kulle ni a prison na shekara, kuma na ɗauki alƙawarin zan bashi kashi 3 a cikin dukiyata. I promise you this. Kallon shi Amir ya yi, lallai ka yarda da ƙanwar ka sosai. Shikenan aboki. Mika mai hannu ya yi suka yi musabaha sannan ya nufi motar shi yana tunanin ta inda zai fara. Sara kuwa sosai ta yi bacci. Ringing na wayanta ne ya tashe ta, ɗauka ta yi, Sister Minal ta gani. Murya can ƙasa ta ce, "Salamu alaikum." Da kuka Minal ta fara magana, "Na san sharri aka miki. Dan Allah ki haƙuri. Elbow na yadda na yadda da ke, dan Allah. Ki yi haƙuri. Yanzu kina ina?" Cikin kuka ta fara magana, "Wallahi Minal, ni ba mazinaciya ba ce. Wallahi ban san me na yi wa bawan Allah nan ba. Sister, na yarda da ke 100%. Dan Allah yanzu ki sanar da ni ina ne address ɗin gidan." Ta bata sannan suka yi sallama. Ashirin kuwa bai rintsa ba, sosai yake ji zuciyar shi na bugawa. Wai me ke shirin faruwa da shi ne? Kar da ya fara son Sara ne, ko dan ya ganta da wani ne? Sosai yake sake-sake a zuciya. What if plan aka haɗa? No, no, no. Ya zai a ce plan alhalin ba kowa a gidan? Daga ita sai Hafsat, kuma yau kwananta 3 a gidan. Sosai kanshi ya kulle. Ya tuna sanda yake ya ce ya sake ta saki biyu. Inna lillahi, ya furta. Bugun kofan da ya ji ya sa shi dai na tunanin da yake. Hafsat ce. Wait, kai malam, ba za ka buɗe mutum ɗaki ba? Wannan ma ai wulaƙanci ne. Jiya baka kwana a ɗaki na ba amma ka zo ka wani rufe ɗaki. Ni fa Allah ba zan yadda ba. Wato kana tunanin wannan karuwan matan naka ko? Sosai maganganunta suke ɓata mai rai. Cikin fushi ya buɗe ƙofa. Tun kafin ta ce uffan ya ɗauke ta da mari. Kafin ta ɗago ya ƙara bata wani. Da sauri ta bar gurin har da haɗawa da gudu.
Tana zuwa ɗaki ta yi dialing number ɗin mom. Mom na ɗauka ta fara magana, wallahi mom ba zan zauna da ɗanki ba. Dama mahaukaci ne ban sani ba. Allah ba zan zauna da shi ba. Tana kaiwa nan ta kashe. Sosai ta tsorata kar dai Ashim ya gane gaskiya, in kuwa haka ne ya za ta yi? Namban Sadiya ta kira, nan ta faɗa mata komai. Tab, lallai baki da dama Hafsat. Wato ba za ki bari ki kai satin ba ma. Ke ba wannan ba. Al'amin na police station. Kar ya tana ku tona min asiri. Ke kar ki wani damu, yana ji kin ki ƙara mai kuɗi shikenan. Ki san yadda za ki yi ki je police station ɗin. Ki faɗa mai kin ƙara mai kuɗi shikenan. No Sadiya, kin san asiri na zai iya tonuwa. Okay, kar ki damu, ni zan je. Yawa friend, shi yasa nake son ki. Cike da kiɗima mom ta nufi gidan Hafsat. Hafsa na jin shigowar mota ta fita da gudu. Mom, wallahi Ashirim ya haukace. Sai jefe-jefe yake, kin ga yadda ya kama ni yayi ta duka kuwa? Ko ta kanta mom bata ta yi cikin gida. Sai na siya zuciyanki za ki gane ko ni wace ce. Ita ma cikin gidan ta nufa. Sosai mom ke buga ƙofar, son ka buɗe ni ce. Yana buɗewa ya rungume mom ɗin shi sai kuka. Sosai ta girgiza, yau son ɗinta ne da kuka? Subhanallahi. Mom, me yasa Sara za ta yi min haka? Me yasa mom? Har ƙiyayyen ya kai Sara ta dinga kawo min mazajen banza gidana? Why Sara? Why? Duk da mom na da tausayin shi amma sai da ta haɗe rai. Me kake nufi? Dan ka rabu da ita yasa kake wannan shashanci? Lallai yau na tabbatar baka da hankali. Amma auren shekaran jiya, amma ka zauna kana shashanci? Baka kula da matar ka ba har dukanta kake? Hafsat ce ta karɓa, mom ko abinci ya ƙi ci. Kallon shi ta yi, shi kuwa yadda yake ji ba zai iya cin abincin. Dining mom ta nufa. Ba yadda ya iya, dole ya zauna yana cin abinci. Ya tuna sanda ya ce na sake ki saki biyu. Da sauri ya miƙe sakamakon aman da ya ji. Toilet ya nufa ya ta kwara amai. Sosai mom ta girgiza, mom ta nufi da shi sai asibiti. To masu
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiripcewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.